على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna gode masa, muna neman taimakonsa da kariyarsa da agajinsa da kulawarsa subhanahu wa ta'ala. Wanda Allah ya shiryar da shi, shi ne cikakken shiryayye, ya Allah ka shirye mu tafarkinka madaidaici. Wanda Allah ya ƙaddaro masa ɓata, babu mai iya shiryar da shi, Allah ka shiryar da mu. Salati mara farko da ƙarshe da iyaka ya tabbata bisa shugabanmu, jagoranmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da iyalansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar ƙarshe. Mun gode wa Allah ta'ala da ya haɗa mu a cikin wannan gari na Kibiya, kuma a wannan lokaci a cikin wannan makaranta ta Tahfizul Qur'an College da ke nan Kibiya Local Government, tare da wato mataimakin shugaban ƙaramar hukuma na Kibiya da kuma shi Durbin Rano, wanda shi ne shugaban wannan makaranta masu gudanarwa, da kuma shugabannin ita wannan makaranta, da kuma iyayenmu malamai da dakatai da alarammomi da gangaren kafi gwani ya ce wane gwani ciki falshakku, da alarammomi da gwanaye ga su nan. To muna fata da waɗanda suka gabatar mana da jawabi mai ratsa zuciya, mai amfani, mai tasiri, waɗannan daktoci namu guda biyu, Allah ya saka musu da alheri. Hakika wannan makaranta ta Tahfizul Qur'an da ke nan kwaleji da ke nan Kibiya ta yi dogon tunani da aka shirya wannan abu ko wannan taro, kuma wannan taro gaskiya an yi amfani da basira wajen tsara shi. Na farko shine duk wani mai faɗa a ji yana wannan gurin. Na farko ga ita kanta hukumar local government ɗin gaba ɗaya, domin duk da ka samu chairman ko ka samu vice chairman, to gwamnatin Kibiya ta zo gaba ɗaya. To ga vice chairman a zaune. Sannan na biyu masu sarauta, ga mai sarauta a zaune da rawaninsa na sarauta, wanda ya ce da shi ma dakaci ne, Allah ya ɗaga abin nan ɗinsa zai gaisuwa, ya ce yana gaishe da 'yan uwansa dakatai, sai kuma ya ce to kuma ni na ɗan yi sama kaɗan, amma dai duk da haka ya ce duk da haka kuna na a cikin dai 'yan uwan nawa, ina muku gaisuwa. To sannan kuma ga masu gidan rana, waɗanda su kuma Allah ya hore musu, ya buɗe musu a kasuwanci, wanda ɗaya daga ciki ma shi ya ɗauki duk abin da ake lasawa da abin da ake ɗanɗanawa da abin da ake kurɓawa da abin da ake ci a wannan taro, shi ma gashi a zaune ya ba da kuɗinsa kuma ya zo da kansa. To kun ga kuɗi ya haɗu da sarauta da mulki, ga kuma gwanayen Alƙur'ani. Dama masu faɗa a jin kenan. Masu faɗa a ji an ce kashi biyar ne, wanda ake faɗawa su ji su ma kashi biyar ne. Masu faɗa a ji na farko malamai, saboda su suna cewa Allah ya ce, Annabi ya ce, manyan malamai sun ce, to su ma suna faɗa kuma ana ji. Masu faɗa a ji na biyu su ne sarakuna. Da an ce sarki yana kira, za a zo a taru a ji mai sarki zai faɗa, mu kuma mu ji. To ga sarauta. Masu faɗa a ji na uku, masu arziki da 'yan kasuwa, su ma ga su a nan gurin, su ma suna faɗa ko muna yin me, ko muna ji. Masu faɗa a ji na huɗu su ne 'yan siyasa. To ga injiniya vice chairman na Kibiya yana zaune, su ma suka faɗa muna me, muna ji. Sannan sai 'yan bokonmu, 'yan boko masu faɗa a aji mu ji, in ba haka ba su kayar da kai, kai su fill over ko kai carry over, baka san da dare ya maka. Saboda haka kaga masu faɗa a ji biyar sun haɗu. Muna fata Allah ya sa wannan taro ya albarka, kuma Allah ya sa duk abin da aka tattauna ɗin nan ya shiga zuciyarmu, ya kuma zama ya mana tasiri mu akan kanmu, ko mu isar da shi da waɗanda suke bayanmu. Takarda ta farko an gabatar da ita akan abin da ya shafi godewa ni'imar Allah.
Da irin alherin da mutum yake samu idan Allah ya bashi ya ce ya gode. Sannan takarda ta biyu ta yi magana akan tauhidi, ma'ana kaɗaita Allah da bauta. In an ce tauhidi ba wani sabon abu ba ne, shine la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi. Wannan alkawari guda biyu da muka ɗauka muke nanatawa, ai alkawari ne. La ilaha illallahu, ba zan bauta wa kowa ba sai Allah, Muhammadun Rasulullahi, zan koyi bauta daga wajen Annabi Muhammadu. Duk abin da zai ware maka alkawarin da ka yi shi, duk abin da ba bauta Allah shi kaɗai ba ne, ba biyayya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba ne, kai watsi da shi, Allah ba zai tambaye ka alkiyama ba. Na sani iyayenmu ana koya musu ma'ana, muna zaune muna ji. Wata makauniya tana zuwa duk ranar Alhamis. La ina ma'anallah, la khaliqa wala raziqa wala ma'buda bi haqqin illa Allah. Muna ji ana koya iyayenmu ma'ana a cikin ƙawa'idi. Akwai ma'ana. Ma'ana ɗin nan an yi la ilaha illallah ne da manyan baki, sai kuma aka bi samanta aka yi mata ɗan sharhi. Sai a ce la ɗin nan da kika ce la, ba alƙawari fa kika ɗauka. To ina ma'anar la da kika ce? Shine la khaliqa. Kaga tauhidin rububiyya shigo. Babu wanda ya bauta, ba wanda ya mallaki abin bauta, babu wanda ya yi halitta, ba wanda ya mallaki halitta, ba wanda yake gudanar da halitta sai Allah. Ba shawara kowa, ba sa hannun kowa, babu tarayyar kowa, babu taimakon kowa, shi kadai, wahdahu la sharika lahu. Shi ya kirkira, shi ya ƙaga, shi ya samar, kayansa ne, mallakarsa ne, ikonsa ne, nasa ne shi kadai. Shine la khaliqa, babu mai halitta sai Allah. Shi sa Allah ya ce ku tsaya ku ji, ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u lahu. Ya ku mutane, ga wani misali za a buga, duk kun shiru ku ji. Innal lazina tad'una min dunillah, duk wani abu a duniyan nan da kuke kira ba Allah kuke bauta musu, lan yakhluqu zubaban, ba su isa ba in sun taru su yi kuda. Duk abin da kuke bauta ba Allah ba, Allah ya ce na kalubalance su in sun isa su yi kuda. Kuda, wai kudan ma na zuma ake nufi, ko kudan tsando ake nufi, ko ƙyalstu da mai ake nufi, ko kudan masai ake nufi, ko kudan gida ake nufi? Don kowane kuda yana da irin nasa karamomin da irin nasa abin mamakin da Allah ya tare shi. Duriba masalun fastami'u la. Innal ladzina tad'una min dunillah lan yakhluqu zubaban. Wanda kuke kira ba Allah ba, Allah ya ce ba su isa su yi kuda ba. Wala wujtama'u lahu, ko da sun yi taron dangi akan su kirkiri kuda daga babu, Allah ya ce na kalubalance su, ba za su iya yin kuda ba. To wanda aka ce su taru, shi fa Allah shi kaɗai ya komai, amma ya ce a taru ga ƙalubale ai kuda guda ɗaya. Kuda guda ɗaya a cikin billions of kuda da Allah yake da su a duniya, ya ce na kalubalance ku ku yi ɗaya. Kuma Allah ya ce ba kuma za su iya ba. Lan yakhluqu zubaban wala wujtama'u lahu. Kuma abin mamaki ne ya ce wa in yaslubuhum zubabu shay'an, idan kuda ya sauka akan kuninka ko kosanka ko turarenka ya fincika, wallahi ya sha kenan, ba za ka iya kwato nan ba. La yastanqizuhu minhu. Allah ya ce da'ufa talib wal matlub, mai nema da abin nema duk sun raunata, in ba Allah ba wanda ya isa. To shi yasa ake fassara maka kalmar shahada da kace la ilaha, la ilaha, kamar ka ce ba wani abun bauta, komai ba za a bauta masa ba, sai ka ce illallah, sai fa Allah kawai. Ma'ana la ilaha korewa ne, illallahu tabbatarwa ne. Shi sa kalmar shahada ta fara da korewa, ma'ana wankewa, sannan kuma tsaftacewa da tsarkakewa. In ka ce la ilaha, ka ce mala'iku ba a bauta musu. In ka ce la ilaha, aljanu ba a bauta musu. In ka ce la ilaha, mutane ba a bauta musu. La ilaha, ba a bauta wa iskokai, ba a bauta wa aljanu, balle inna uwasu Da mai danko da barahaza da fulani mai kokuna da sarkin rafi, duk waɗannan kayayyaki ne na bauta. Duk su ma ci aka yi su bauta Allah, su ma ba abin bauta ba ne. Ba a bauta wa mutane tun daga kan annabawa. Su annabawa sun zo su koyar da bauta ne, ba su ake bauta ba. Malamai suna koyar da bauta ne, ba su ake bautawa ba. Almajirai suna koyar da bauta ne, ba su ake bautawa ba. Shi yasa aka kore duk wani jinsi da za a bauta masa, aka ce la ilaha. Shi yasa an ka koma sai a ce la nafiya lil jinsi, ilaha ismu la mabniin alal fatihi fi mahalli nasbin, wal khabaru mahzub taqdiruhu haqqun, shine khabaru la din. Sai a ce illa adatul istisna, Allahu mustasna min al khabar al mahzuf. Babu abun bauta. Da ka tsaya a nan, to ha Allah ma ka kore. In kana ta la ilaha, la ilaha, la ilaha, kana cewa ba abun bauta kwata kwata, ba abun bauta kwata kwata, sai mu ce a tsaya karasa, illallah, sai Allah. Yasa ba ce Allahu ilahun ba, sai aka ce la ilaha illallah, dan ka a ganka kana bauta wani ba Allah ba. To wannan alkawari ne ai ka ɗauka. In ka ce la ilaha illallahu, Allah na maka alkawari ba zan bauta wa kowa ba sai kai. Shi yasa duk wanda suka bauta wani Allah ranar kiyama sun yi asara. Allah zai kira Annabi Isa alaihi salatu wassalam, yana cikin ulul azmi guda biyar. Allah ya ce wa iza akhadna min nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam. An kama sunansa Ibnu Maryam a cikin Alqur'ani sau 24. An kama sunansa wato Isa sau 25. An kira shi Almasihu sau 11 Alqur'ani. Amma Allah zai kira shi, a anta qulta lin-nasi ittakhizuni wa ummiya ilahaini min dunillah? Ya kai Annabi Isa, kai kaje ka ce wa mutane su mai da kai abin bauta ba ni ba? Qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, in kuntu qultuhu faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika, innaka anta allamul ghuyub. An yasa ce wallahi ba ni ba ne, ba wanda na gaya wa Allah abin da na umarce su, abin da ka umarce ni, ku bauta wa Allah shi kadai, kar ku haɗa shi da abokin tarayya. Shi yasa a cikin ana koya mana iza matal abdu, wanda da muke ji ana cewa iza matal Audu, idan Audu ya mutu. To kai ne Audun fa, ni ne Audun, kai ne Audun. To iza matal abdu, idan bawa ya cika aka yi jana'izarsa, mulki ya ƙare, kuɗi ya ƙare, sarauta ta ƙare, muƙami ya ƙare, in limanci kake ya ƙare, in kasuwa kake ta ƙare, in koyawa kake ta ƙare, duk muƙamin ka aje shi za a sa ka a kabari da sunan Abdu. Shi yasa da ka mutu, in kai profesa ne, an daina kiran ka profesa, ce a miƙo shi, a miƙo ta, damirin ya koma na mace. Ba a ce a miƙo malam, ko a miƙo sarki, ko a miƙo mai kuɗi, ko a miƙo attajiri, ko a miƙo mai sarauta. Duk waɗannan laƙabin ya faɗi. Sai da ka ji ana a miƙo ta, a shigo da ita, a wanke ta, a gyara ta, a tsaftace ta, a wanke ta, saboda za a kai ka gaban Allah ya maka tambaya. Da an zara ran nan, wannan jikin sunansa gawa. In mutum ya ci sa'a, ya cika da kalmar shahada, ya yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa muna ciki. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Wanda ya furta wannan kalma a ƙarshe, a ƙarshen rayuwarsa kaf, Allah ya taimake shi ya furta wannan kalma, madama ya san me take nufi, ya san amfaninta, ya yi rayuwa da ita, to aljanna ce shigarsa. Idan aka gama ma wanka, aka tabbatar ka mutu, aka yi ma wanka, aka ɗauke ka, aka sa ka a cikin makara, aka je aka yi ma sallah, aka ɗauke ka aka tafi makabarta, aka yi rami, aka saka, duk masoyinka ca yake a ƙara ƙasa can, ka can can yayi tudu. Shi sa an ka je gindin kabari zaka ji ijtihadi iri iri, wani na a cike can, wani na a ƙara can, wani na a rage can, wani yana cewa can zai gangare, can yayi tudu, kai ɗan ƙara ƙasa a can, wajen ƙafarsa ɗin nan a ɗan ƙara zurfi, wajen kansa ɗin nan a ɗan ƙara faɗi. Duk kuma masoya ne masu cewa ai maza maza a haɗa ka.
Idan an gama haɗin nan gabaki ɗaya, an sa ma tukunya ko azara, an rufe, ba iska, ba wuta, ba ruwa, sai mala'iku biyu su zo. Wannan abin da mala ya gaya muku, shi mala'iku biyu nan za su tambaye ka: man rabbuka? In ka ɗauki abin da wasa, yau za ka ga amfanin tauhidi. Man rabbuka? Me za mu ce? Rabbi Allah. Wane ne mahaliccinka? Waye abun bautanka? Idan Allah ya taimake ka kayin, sai ka ce Rabbi Allahu, Allah ne mahaliccinmu. Sai a ce wa man nabiyuka? To waye annabinka kuma? Idan mutum ya bi Annabi Muhammadu a aƙidarsa da ibadarsa da mu'amalarsa da halayensa, ya bi Annabi Muhammadu zahiran wa baɗinan, ya so Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya gaskata duk labarin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya yi biyayya ga shari'a Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya bi koyawa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa mai Adar ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan, baya halatta kawai ka kama yin aiki hatta ya alama hukumar lahi fihi, sai ka san me Allah yake so a yi, wajibi ne, mustahabbi ne, haramun ne, makaruhi ne, mubahi ne, sai ka tambayi wannan. Wa yas'alul ulama, malacin baka sani ba, baka da uzuri. Wa yas'alul ulama, ka je ka tambayi malamai. Sai ce wa yaqtadiya, wa yaqtadiya, ku kula da kyau, wa yas'alul ulama kuma wa yaqtadiya, bai ce wa yaqtadiya bil ulama ba. Shi malamin ya koya maka, ko da bai yi ba, kai ka fita, shi ma ya fita. Wa yaqtadiya bil muttabi'ina liman li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce, mai Ahadari ya ce, kaka kuskura ba kai biyayya ga masu bin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To sai gaya maka su, dan wani kowa zai zo ya ce shi ma mabiyin sunna ne. Sai ce allazina yadulluna ala da'atillah wa yuhadhiruna min ittiba'i shaytan. Suwaye Ahlus sunna? Yace masu cewa ai da'a ga Allah, Allah ya ce ayi kaza ayi, Allah ya ce a bar kaza a bari. Wa yuhadhiruna min ittiba'i shaytan, masu tsoratar da mutane kasu bi shaytan. Wala yarda li nafsihi ma radiyahu al-muflisuna. Malace kakka amincewa kanka abin da fallasassu tambadaddu suka amincewa kansu. Suwaye? Allazina da'at amaruhum fi ghairi da'atillah, wanda duk rayuwarsu ta kare a banza ba abin Allah ba. Sai malai ce fa ya hasaratahum, ya kai cansu, ya shiga ukunsu, wa ya dula buka'ihim yawmal qiyamati, ya tsawon kukansu ranar alkiyama, kukan da ba mai ce maka kai shiru, kukan da ba ranar daina shiru. Yace wannan ya taɓe akan waɗanda ake koya musu Allah ya ce, Annabi ya ce, suke watsarwa. To malai ya ce to ka kiyaye kanka. Mun ga ashe abin da malai ya gaya mana tunatar da mu yayi abin da dama ana koya mana shi. Tauhidi ne na la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. La ina ma'anallah, la khaliqa wala razika wala ma'buda bi haqqin illallah. Ba abin bauta bisa cancanta sai Allah. Kuma kullum muna maimaitawa ihdinas siratal mustaqima. Allah, mu dai burinmu ka shiryar da mu tafarki madaidaici. To sai muka ce kamar mu san shi ba, siratal lazina an'amta alaihim, tafarkin wanda kai musu ni'ima. Su aka wa ni'ima? Annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai. Da ka shiga wannan tafarkin, to ka shiga cikin waɗanda aka wa ni'ima. Kuma kullum muna nanatawa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kadai muke bautawa, kai kadai muke neman taimakonsa da agajinsa. In abu ya dame mu, gabanka muke zuwa mu faɗi Allah mu gaya maka muna da damuwa. Mun ga Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da ya tashi addu'a wa ya roƙa? Rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka. Da Annabi Adam ya ci bishiya yana neman gafara, wa ya roƙa? Yace rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Da Annabi Lutu yake son Allah ya tsare shi, da ce rabbi najjini wa ahli mimma ya'maluna, Allah ka tsare ni da iyalina daga abin da suke aikatawa.
Da Annabi Ayuba ba shi da lafiya, me ya ce? Anni massani dur wa anta arhamur rahimin. Allah, ciwo ya same ni, na san kai mai jin kan masu jin kai ne. Da Annabi Yunus kifi ya haɗe shi, me ya ce? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Fastajabna lahu wa najjaynahu minal gam. Da Annabi Zakariya yana neman ɗa, wa ya gaya wa? Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Da Annabi Ibrahim ya addu'a ya ce, rabbana wa ba'ath fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul Hakim. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ma addu'a Annabi Ibrahim ce. Annabi Ibrahim ne yayi addu'a sai aka samar da ni ta hanyar addu'arsa. Yace Allah kakka bar garin nan ka aiko musu annabi. Yace ni bushara Annabi Isa ce. Ni ne mahaifiyata da ta ciki na ta ga wani haske ya fito daga jikinta ya mamaye duniya baki ɗaya, ce to ni ne wannan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa ya ce wannan kalma ta tauhidi da malai ya jaddada mana mu riƙe ta da kyau. Mu je mu ta nanata ta muna halarto da ma'anarta. In ka ce la ilaha illallah, alƙawari fa ka ɗauka. Ba za ka je gidan boka ba, ba za ka yi tsafi ba, ba za ka yi sihiri ba, ba za ka yi camfi ba, ba za ka yi abin nan, duk abubuwan da ake yi ɗin nan na mummunan hanya ba za ka yi ba. Ba za ka ganka kana binne binne ko kana tone tone ba. Musiba ba za ta same ka ka je ka kwanta a gaban wani ba. Sai dai ka gaya wa Allah. Sai dai ka gaya wa Allah, Allah ina cikin damuwa, yaye min. Allah ina cikin buƙatu, biya min. Komai na Allah ne. To saboda haka wannan koyarwa ce da dama mun saba da ita, sai dai ta zo mana a wancan littafi da wancan siga, ta zo mana a wancan littafi da wannan siga. To shine la ilaha illallah. Wannan kalma tana da sharaɗi guda bakwai. Wa bi shuruɗin sab'atin qad quyyidat wa fi nususil wahyi haqqan waradat fa innahu la yantafi qailuha bin nutqi illa haythu yastakmiluha. Al ilmu wal yaqinu wal qabulu wal inqiyadu fadri ma aqulu was sidqu wal ikhlasu wal mahabba waffaqaka Allahu lima ahabba. Da kace la ilaha illallah, sai Allah ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah. Ka san fa la ilaha illallah wannan. Ka fasanta alƙawari ka ɗauka. Alƙawari muka yi da kai ba za ka bauta wa kowa ba sai ni. To kace Muhammadur Rasulullah. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shi zai koyar da ni yadda zan bauta maka Allah. To wannan alƙawari ka ɗauka guda biyar. Duk wanda ya ce Muhammadu Rasulullah to ya ɗau alƙawari guda biyar. Bari ka ji su. Alƙawari na farko, ka ce na yadda Annabi Muhammadu shine cikamakin annabawa, shine shugaban manzanni, ba a yi ba, ba kuma za a yi irinsa ba har abada. Duk halitta Allah ba wanda ya kai shi daraja. Duk halitta Allah ba wanda ya kai shi girma. Ba wanda ya san Allah kamar manzan Allah. Kuma ba wanda ya san manzan Allah kamar Allah. Dan shi ya gaya mana waye Annabi Muhammadu, shi ko Annabi Muhammadu ya gaya mana waye Allah. In kana son ka san Allah, ka bi ta kan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. In kana son ka san Annabi Muhammadu, to ka faɗi me Allah ya ce a kansa. Na biyu, sai ka so Annabi Muhammadu fiye da kowa a duniya. Ba kana da iyaye da suka haife ka ba, to Annabi Muhammadu ya fi su. Ba kana da ƴaƴan da ka haifa ba, to Annabi Muhammadu ya fi su. Ba kana da dangi ba, Annabi Muhammadu ya fi su. Ba kana da malamai ba, Annabi Muhammadu ya fi su. Ba kana da mata ba, to Annabi Muhammadu ya fi su. Kai duk duniyan nan sai ka ji Annabi Muhammad ya fi duk duniyan nan a gurinka. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Yace ɗayan ku ba zai samu imani ba cikakke. Ba wai yana so na ba, a sai ya fi. Kana son dama shine addinin, amma ka fi so. Sai ka fi so Annabi Muhammadu fiye da kanka, fiye da matanka, fiye da ƴaƴanka, fiye da duk duniya baki ɗaya. Wata ran Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulullah, ina son ka fiye da komai amma ban da kaina. A ce ina ban da kanka? Ya ce a sai ka fi so na fiye da kan naka ba. Ya ce to na fi son ka fiye da kaina. Ya ce to yanzu aka shirya. Wato da wani bala'i zai taho zai taɓa addinin Annabi Muhammad, zaka tare da ƙirjinka kai ka tafi lahira don abin Annabi Muhammad ya tsira. Haka ai ba ƙaramin aiki ba ne. Shi yasa suke cewa fidaka abi wa ummi. Mun maka alƙawari za mu gabatar da iyayenmu su zama fansa a gare ka, rayukanmu su zama fansa a gare ka. To wannan shine abu na biyu. Abu na uku, kace duk labarin da ya bayar na yadda gaskiya ne.
Ko ƙwaƙwalwata ta gane ko bata gane ba, matsalar ba daga labarin ba ne, daga ƙwaƙwalwata ce. Sai in ce amanna kullum, amanna bihi kullum min indi rabbina. In ban gane ba, in ce to dama daga Allah yake, ba dole sai na gane yanzu ba, in ba shi lokaci. Amma ka ce kai wannan labarin, ya za a ce wannan labarin, kai wannan labarin, saboda kawai kwakwalwarka ta ce wai ba labari ba gaskiya ba ne, to kaka yadda. Wata rana ana zaune, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani manomi ya ɗora wa saniyarsa galma, ya jibga mata kaya, za su yi dawa. Sai ta wata ce, kai, ni fa ba a yi ni dan nai haka ba, ba fa wannan aiki ne aka halice ni, ni fa dan a ci nama fa aka yi ni. Sai sahabbai suka ce saniya ta yi magana? Sai maza Allah ce na yadda, Abubakar da Umar sun yadda. Kuma an ce lokacin Abubakar da Umar ɗin ma ba sa nan. Yace na yadda, Abubakar da Umar sun yadda. So da labari ne mai nauyi da Annabi ya ce na je Isra'i a dare ɗaya, na je Mi'iraji a dare ɗaya. To na ce a me? A dare ɗaya? Ce ƙwarai. Da muka rabu da ku bayan an yi sallar isha, to kafin a dawo ni har na je na dawo. Na je Baitul Maqdis, daga nan na yi sama, na je saman ɗaya bakwai har ta bakwai. Na je Sidratul Muntaha, kai har mun yi magana da Allah, har ma na kawo muku sako. Abubakar ya ce na yadda. Ya ce saboda me yasa ka yadda? Ya ce to Allah ka ce yayi, Allah me ba zai iya ba? Subhanallazi asra bi abdi. Me Allah ba zai iya ba? Da abin da aka ce Allah, to yanzu gashi dan adam ma yana wannan abu. Yanzu ne sai ka je Saudiya ka dawo isha da kai. Yanzu sai kai isha a Saudiya, an kana da tike, yanzu ka tafi airport awa 4 an sauke ka, ka tafi Jidda awa kaza, shikenan sai kai dawafi. In kana son ka ɗaya asuba da kai ma a Kibiya, sai a ɗaya asuba da kai in kana da private jet ɗinka. Ba shi ba ne? Amma da an ka faɗi wannan, wani ce zai haɓa zuƙi ta mallau. Zuƙi ta mallau. Ta wannan kai ne wane ne ake kiransa kakan makaryata ɗin nan? Ba zumbuli, kakan marowata ne wannan ai. Zuƙi ta mallau za a ce. To saboda amma yanzu in mutum ya faɗi wannan yana da private jet, za a ƙaryata? Aka yi asuba ya ce kai je ka ka samu mana fami za mu tashi. Insha Allah da isha zan dawo, zan je umara in dawo. Jirgin sa fiyu awa 4 ya sauka a Jidda. An ɗauke shi private mota, ya je ya yi ɗawafinsa, ya yi sa'ayi, ya aske abin da kawai ce dawo airport. Ana zuwa sai gashi ana isha da shi. Daga ina kake? Ya ce wallahi ai magariba da isha. To nan gaba abin da za a kera ana ga zai zama kamar gudun walƙiya ne. Nan gaba kun ga yanzu ana yin awa 4, awa 5 kafin a je Saudiya a jirgi. To wani abu da ake son za a kera yanzu zai dinga awa 1. Sannan ana tunanin za a ƙirga ma mai yin minti 30. Ana tunanin za a ƙirga za a yi mai minti 15. Abin da ake so a je ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka. Kawai nan sai kawai nan kawai sai mu shiga cikin abu zauna kawai ana danna sai mu gama a Maka. Sai mu yi dawafi. Shi ma dawafin yanzu ana tunanin wasu 'yan motoci, maimakon ka ɗau minti 30 kana dawafi, nan gaba minti 5 za ka yi. Zu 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 ya zagayo da kai kawai. Shikenan sai ka haka sai ka rage gashi. Komai mai gudu ake yanzu. Asr sur'ati wal ittisali. Muna cikin zamanin komai sauri ake son a yi a gama, sannan kuma zamani ne na ittasil wala tantakil. Yi komai daga nan ba tare da ka tashi ba. To wannan zamanin fa muke dosa. To kun ga ba abin da zai fidda mu fa sai tauhidin nan. Wanda haka wannan shawarar ta mala a riƙe ta. Wannan shi kuma sai abu na biyar ko shine ka so sunnar Manzan Allah, ka girmama sunnar Manzan Allah, ka girmama ƴaƴan manzan Allah, ka girmama matan manzan Allah, ka girmama sahabban manzan Allah, ka girmama malamai masu koyar da sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da aka ce na kai ko jakin gidan annabi ne, in dai an ce na annabi ne to ka gan shi da daraja. Domin an zo za a yi tsere da taguwar gidan annabi sallallahu alaihi wasallama da taguwar wani balarabe. Shi balaraben an zo ne ana wasa taguwa. Wannan ce kai taguwa ta tafi gudu. Wannan ce ta ce kai ni fa na ba mai gudunsa. Aka ce har taguwa annabi ya ce har ita, ku zo a gwada su a gani. Mala abin mamaki, taguwar mutumin nan da aka haɗa ta da ta annabi sallallahu alaihi wasallam sai wannan taguwar ta tsere. Duk sahabbai suna supporting din taguwa annabi ta zo na ɗaya, sai taguwar wannan mutumin ta zo na ɗaya. Kowa sai ya tagumi. Ana takaici. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya ce me ya faru ne? Aka ce ya Rasulullah wallahi wani ne muna cewa taguwar ka tafi gudu. Shine ya zo da taguwarsa aka tsaya aka haɗa su ya tsere taka. Sai annabi ya murmushi. Ya ce haqqun alallah Allah ya tafi a shay'un min ad-dunya illa wada'ahu. Ai darasi Allah ya baku.
Babu wani abu na duniya da yake bunƙasa wata ran sai Allah ya sauke shi. Kun ga kishin taguwar gidan Annabi suke ta zo na ɗaya. Saboda sanda suke wa Annabi, taguwar gidan Annabi ma ana santa. Duk abin da ya tabbata na Annabi ne, to ya fi na kowa. To wannan kishin Annabin da san Annabi da san komai na Annabi ya burin ƙasa, shi zai kashe duk waɗancan shiriritar. Dan ba a martaba Annabi yadda ya kamata ba, ba a bi Annabi yadda ya kamata ba, to shine wani zai samu ƙofa ya shigo, sai kaga abin da ake wa Annabi ana masa. Kwanan da muka samu 'yan Hizba suka ga mana aka je aka kamo wasu, wasu sun zama Allah ma. Sun ce komai Allah ne. Suka da suka ce su ne Allah. Akwai waɗanda muka taɓa kamawa a wacan tenuwa ta su 13. Wani malami yana koya musu a wajen can, suka ce wai kowa Allah ne, har suka ba wani malami matsayin Allah. Kai wani ma da ya tashi ya ɗura a shari'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutanen unguwa suka zabura. Abun mamaki, wannan abin ya bani mamaki, da 'yan Tijjaniya da 'yan Kadiriya da 'yan Izala, kowa aka taru gaba ɗaya akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Aka danko mutumin na aka kawo shi Hizba. Muka danke shi muka kai shi kotu. Washi Abdu Inyas aka kai shi kotu, alkali yanke masa hukuncin kisa. Ba an yanke masa hukuncin kisa, aka kai shi Kirikiri a Lagos. Muna jira har yanzu dai ana jiran yanke masa hukuncin kisan nan. Ma kun ga kwanan nan ma wani malami ya irin wannan subutar baki akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, aka hada shi da malamai suka yi muƙabala, aka kada shi, shi ma alƙali yanke masa hukuncin kisa. To wajen Annabi Muhammadu ba wurin wasa bane. A kuskura ai wasa da Allah ko ai wasa da Annabi. Shi ko malamin nan ga ciyaman, abin da ya faɗa ya yi daidai. Akwai wani ciyaman da muka yi magana da shi, ya ce malami dabarar da na yi a local government ɗina, ina fata wannan zai muku amfani. Ya ce mafi yawan 'yan local government ɗina suna tafiya Lagos yin okada. Sai na ɗauki mutum 100 daga cikinsu. Na ce wannan shekara ba inda za ku. Za mu ba ku gonaki, kuwa za mu ba shi rabin eka. Za mu ba shi rabin eka, za mu ba shi taki buhu 5, kuma za mu yi masa rijiya. Takin da rijiyar da eka ɗin da za mu ba shi, ya yi noma, ya yi shinkafa, ya yi alkama, in an gama ɗora shinkafa. Local government, duk abin da kuka noma ɗin nan ku 100, local government za ta siya. Da kun gama za ta siya. Sannan wasu kuma su je su yi tumatiri, su yi attaruhu, su yi albasa. Albasa ta zama kuɗi, tattasai ya zama kuɗi. Buhun tattasai nawa ne yanzu? 95,000. Ya fi dawa ko? Ya ce wannan abin da local government ta yi muku, duk wanda ya noma local government ce za ta siya. Wannan kuɗin kuma da aka baka za a dinga zamewa daga cikin abin da za ka dinga noma, za ka biya a shekara 10. An lissafa rijiyar ta nawa aka yi ma, takin na nawa aka baka. Sannan kuma idan kai ƙwazo zuwa shekara 5, wannan gurin da gwamnati ta ara maka za ta bar maka shi kyauta ya zama mallakarka. Ya ce in aka yi haka nan gaba local government za ta dinga fitar da ita ma arzikinta zuwa wasu ƙasashe, zuwa wasu garuruwa. Sannan suka ɗauki SA, P ake cewa ko SA, wanne ne kuke ɗauka ne? SA. Ya ce ya ɗauki SA 250. SA 250 ya ɗauka a local government ɗin. Guda 150, ya ce ku je ku koya mutane alwala da tsarki da sallah, duk wata za a ba ku 10,000 goma. Nawa kenan? Miliyan 1.5. Ku je kawai ku ta koyar da sallah da alwala, don mutane sun iya sallah, sun iya alwala, mun fita a wurin Allah. Ko ba yi musu aikin koyon ba, mun koya musu addinin su. Ya baza su ya ce ku je ku kwa ku da wani aiki sai koyar da alwala da tsarki da sallah. A faro daga Ahalari mai su'al wal jawab, a tsallaka al-usulus salasa, a tsallaka kaza, ai tayi. In kun gama wannan ku sau a ƙara muku kuɗi ku tayi. Ya ce ku kuma guda 100, ku kuma ku je ku tattaro min duk wanda yake yin sana'a a local government ɗin nan, ku je ku yi min rijistar sa. Ku ware masu yin kunu da masu yin ƙosai da masu yin alala da masu yin ɗan wake da masu yin mafici da masu yin tukunya, Da masu yin abin nan, kowace sana'a ake a local government ɗin, ku tattaro mana su, ku ɗebo mana su, ku 100 na aikin ku. Duk wani mai sana'a da ke local government ɗin, ku je ku yi masa rijista, ga fam ya ciki. Za mu zo mu ware masu yin ƙosai a local government ɗin nan gaba ɗaya, mu ba su jari. Za mu ware masu yin tuwo a ba su jari. Za a ware masu sana'a hannu a ba su jari. Kuma in sun yi sana'a hannun nan, duk su kawo, local government za ta siya. Mu kuma in mun siya, mu kuma za mu fitar da shi waje. Mutum 250 su kuma ana ba su su ma 10,000 goma, miliyan 1 kenan. Da miliyan 2.5 ka ɗauki ma'aikata 250, ka ba 150 aikin koyar da addini, ka ba 100 aikin tattara maka masu sana'a. Ka gina addini, ka gina arziki. Dama abu biyu ne, talauci da jahilci, su suke mai da mu baya. Ana yaƙar talauci da nema, ana yaƙar jahilci da zuwa makaranta. Sannan ya ce duk a tattaro malaman makarantun allo kaf da suke local government ɗin nan. A tattaro makarantar allo nawa ce a local government, islamiyya nawa ce. Ita islamiyyar, su malaman makarantun allo aka tara su kaf, aka ce za a raba musu barguna, za a raba musu sola don a dinga tashin dare, saboda yanzu kunna wuta da ake yana kawo gobara. To za a raba musu sola da za a dinga tashin dare, domin duk local government ɗin da ake kwana tilawa, talauci ya bar gurin, shedanci ya bar gurin, lalata ta bar gurin. Qur'ani, ruwiya anna ta'alima sigar likitabillah yutfi'u ghadaballah. Mai risala ya ce an ruwaito cusa ma yara Qur'ani da koya musu shi yana butar da fushin Allah. In makarantun allo suka yawa, islamiyya ta yawa, tafizul Qur'an ta yawa, sai ce su kuma islamiyoyi su ba su kafa ƙungiya, su tace makarantun, a ba malamai su yi musu manhaja na yadda za a dinga koyarwa, ya za a koyar da tauhidi da sallah da tsarki, kuma a dinga koyar da sana'a. Sannan firamare nawa ce a local government din? Ita firamaren aka ce yaushe ne ba a karatu? Aka ce Asabar da Lahadi. Aka ce to kuma ya zama ranar koyar da sana'a. Yaran da suke zuwa firamare kwana 5, to kwana 2 kuma su zo a koya musu sana'a. Da Allah aka shekara 2 a haka, ai ciyaman ba sai ka fita kamfen ba. Wallahi sai ka ce ka daina da kanka, musamman ku da ba kwa gama. Sannan kuma ni na ƙara masa abu biyu kuma. Na ce na farko, duk limaman nan da ladanai da na'ibai su dinga jin alert, su dinga jin alert. Da a baya lokacin ni na ba gwamna shawara, na ce duk a sa limamanmu a cikin tsarin albashi. Ni na zo muka duk rubuta da kwamandojin na Hisba, duk masallatai sama da 1,800 lokacin na Juma'a. Mu muka yi list ɗinsu gari gari, na sa kwamandojinmu na Hisba local government 44, duk suka ɗaɗɗauko sunayensu, aka ba kowa fom ya ciki. Na ce mai girma gwamna, kowane limami a dinga ba shi 20,000, na'ibi a dinga ba shi 15, ladan a dinga ba shi 10,000, mai sharan masallaci a dinga ba shi 5,000 50. Ban san yanzu ko an ƙara ba ko ma an ci gaba. Ana yi? To yanzu ƙarawa za ka kai ciyaman, tunda komai ya tashi, farashin komai ya tashi. Yauwa, ka ƙara limamai. To in aka yi wannan, kaga limamai sun zama naka, malaman islamiyya sun zama naka, alaramomi masu karatun allo sun zama naka, masu koyar da sana'a sun zama naka. Ka koya mutane addini. Na'am? To dan Allah, wannan ko iya wannan kai a rayuwarka, ai ka gama komai. Saboda haka wannan noman rani ɗin nan da Malam ya kawo mana yana da muhimmanci, a dawo da aƙidar noman rani, a daina barin mutane suna tafiya cirani, a zauna a gida, ya zama tsawon shekaran nan arziki kawai ake yi. Da an gama kaza, me zai maye gurbinsa? Da an gama kaza, me zai maye gurbinsa? Har damuna ta zagayo muna gonakinmu. Don an samu wadda arzikin shine Malam ya gaya muku. Kuma wani fa in ya arziki sai kuma ya zama mutumin banza. Wallahi sai ya ce wa Allah, isa ga mutum uku da aka gwada su, da kuturu da makaho da gurgu. Ai kun san kissar su ko? Suna zaune cikin tsiyarsu. Wallahi ana tausaya musu, ana ba su sadaka. Sai Allah ya ce bari in gwada muku su. Sai turo mala'ika. Ya zo ya samu kuturu, kaifa? Ya ce haba, ai da gani na ma ba sai an ce me buƙata ta ba.
Me buƙatar ka? Yace yatsuna su dawo, kyau na ya dawo, fata ta ta gyaru. Yace sai me kuma? Yace sai arziki. Yace to an gama. Yana shafa shi, da yake mala'ika ne, da izinin Allah sai ya dawo santalelan saurayi, ba alama ko tambarin kuturta ba jikinsa. Yace a kuɗi fa? Yace a bani raƙuma. Yace ga raƙuma mai ciki, Allah mata albarka. Da ya je ta dinga haihuwa, ta haifa a haifa, ta haifa a haifa, sai da zama duk garin ba mai arzikin raƙuma kamar sa. Sai dai kaga ana saukewa a tirela, ana ɗorawa a tirela. Shi kuma ɗaya je ya same shi kuma kora ce ta fito mata, cinye gashin kan, ba kyan gani. Yace kaifa? Yace gashi na ya dawo. Ya shafa shi, ya dawo santalele mai kyau. Sai mai kuma? Yace sai arziki. Yace to ga saniya mai haihuwa, tafi da ita, Allah ya maka albarka. Malam, ta dinga haihuwa, ta haifa a haifa, sai da zama duk garin ba mai arzikin shanu kamar sa. In shanu suka wuce sai dai a ce na wane ne, in sun dawo a ce na wane ne. Shi kuma ɗayan makaho ne. Yace kaifa? Yace ido na ya buɗe. Sai me? Yace sai arziki. Ya buɗe masa ido, kuma ya kawo tunkiya ya bashi, ya ce Allah mata albarka. Malam, da ta dinga haihuwa sai ta zama duk garin ba mai garke na tumaki da awaki kamar sa. Sai da aka samu shekaru, malam, ana ta harka, sai Allah ya ce to bari in gwada su. Kaga da yadda suke da ko, to bari in gwada su. Sai aka turo wannan mala'ikan, amma da siga ta matafiyi wanda ke cikin wahala. Ya zo ya kwankwasa ƙofar gidan kuturu a da, Alhaji mai raƙuma yanzu. Ya kwankwasa, lafiya? Ya ce wallahi matafiyi ne, wallahi guzirina ne iyanke, gashi ina halin tafiya. Kaga abin tausayi kenan. Ba ni da yadda zan isa gida sai da taimakon Allah, sannan da taimakonka. Ina roƙonka don girman Allah ka bani raƙuma ɗaya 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 fa, ɗaya a cikin dubbai ne guziri da ita isa gida. Wallahi abubuwa sun mana yawa. Wallahi haka muke ta fama, wallahi wannan ya sallama, wancan ya sallama, wallahi abubuwan yayi yawa, wallahi alhuququ kathira, wallahi haƙoƙin sun yawa. Sai ce a kai ba kai ne Alhaji kuturu can can ba? Yace wa a kamaci. A yace auri suna kabira. Yace mu ɗin nan alasawa ne, arzikin nan da ka gani mu gadon gado ne. Eh, ba mu taɓa tsiya ba. Ba ni ba ne gaskiya malam, ina ga ka yi batan abin nan, ba ni ba ne. Yace ba kai ba ne. Yace ce to in kai ne, Allah ya mai da kai yadda kake. Subhanallah, addu'an mala'ika kuma da izinin Allah. Ashe cin arziki na ɗan lokaci ne, saboda yawa Allah butulci. Allah ya masa arziki, ya ƙi ya taimaka, ya ƙi abin da ya dace. Sai ya wuce gidan mai kora a da, shi ma ana ta sauke shanu, ana ɗorawa tirela ta kawo tirela ta sauke, a kora wancan, a kawo waɗancan, ana shigarwa ana fitarwa. Alhaji, an shigar da dubu, an fitar da dubu, ana ta yi. Ya ce ni ne na zo neman taimako ne, ina son da Allah cikin shanun na aban ɗaya, wallahi matafiyi ne, ba guziri, a taimake ni Alhaji, aban ɗaya na guziri da ita. To Allah abubuwa sun mana yawa. Alhaji a taimaka. Ya ce a'a, abubuwa sun yawa wallahi. Ba kai ba ne a da? Ya ce a'a, ba ni ba ne. Ba kai ba ne? Ya ce ba ni ba ne. Ni wannan arziki da gani gadon gado ne. Ya ce to in kai ne kai ƙarya kace ba kai ba ne, kuma Allah ya maka ka ƙi, Allah mai da kai yadda kake. Sai wuce gidan makaho. A nan ne Allah ya taimaki makaho ya ci jaraba. A dafa makaho yanzu kan akwai ido da kuma kuɗi, ga ido biyu, ga idon kuɗi, ga kuma idon gani, yana ganin komai tar. Ya ce masa baƙo ne kuma matafiyi, guziri ya ƙare. To me ya faru? Ya ce taimako. Ya ce kaga shiga, shiga garki, kai ku ba hannunsa, ɗebo adadin da ya maka. Ce wallahi na rantse maka da Allah, ko nawa ka ɗiba ba zan ce sun yawa ba, kuma ko nawa ka ɗiba ba zan ce sun yi kaɗan ba. Ɗeba abin da ya maka, ni ma da ba ni da shi Allah ya bani, ya ni kuma Allah zai min in kiwa mutane da ka ɗebo da kanka. Sai ce to ka ci jarraba. Wallahi da su ma ɗin da sun ce a ɗaukan ba ɗaukan za a yi ba, dan mala'ika ne, me zai da saniya? Gwaji ne. Yadda aka gwada Annabi Ibrahim, aka ce yanka ɗansa, iya da zai yanka, aka fanshe shi da to su ma da sun gwada ɗin ba karɓan za a yi ba. Sai ce to waɗancan biyun Allah ya fushi da su, ya mai da su yadda suke. Kai kuma Allah ya dawwaman maka da wannan arzikin. Za ka ci gaba da idonka har ƙarshen rayuwarka, za ka ci gaba da arzikinka har ƙarshen rayuwarka, kuma aljanna tana nan tana jiranka. Ya zama fi duniya hasana, fil akhirati hasana.
Da haka yanzu Allah baka ƴar gona, kayi tumatiri, kayi alayyahu, kayi shinkafa, kayi kaza, kuma ka samu kuɗi har da cinna musu wuta. Kuma haka kana alfahari, kana fesa Coca Cola a ƙasa kana takawa. Wai saboda an yi kuɗi. Dama kuma ai lokacin rigima kenan. In an yi noma yayi kyau, to yanzu za a yi shari'a. Yanzu wani shari'a yake jira, alƙalai na alƙali. Dama irin wannan lokutan za a yi ta zuwa gaisuwa da kaji. To da lokacin shari'a ne ce jira, jira tukunna, jira, jira a jira kaka, ni kake taɓawa, jira kaka za mu yi shari'a. Jira kaka za mu yi shari'a. Wani kuma ya ga wata bazawara, jira sai kaka. Wani kana son yarsa, jira sai kaka. Wani za a yi biki, jira sai kaka. Za a yi shaɗi, jira sai kaka. Ko menene, jira sai kaka. To isa an kaka ta zo da rushe gida da canza wani da canza danni da yin amarya da saki da aure. Wani dama kaka zai sake ta ya sabuwa. Na'am? Kaka ta zo, arziki ya zo. To me ko a cewa Allah mun gode, su waye marayu a garin nan? A yi foundation a taimaka musu. Su waye zawara wanda mazan su suka mutu ba samu aure ba, a taimaka musu. Su waye masu larurar da sun yi tsufa, sun yi shekaru, ba sa iya noman, ba su da 'ya'ya, a taimake su. Wane ne gonarsa ta kana, a taimaka masa. Waye zai tafi karatu, a tallafa masa. Wane ne me za mu yi a garin nan mu taimaka wa kanmu, mu taimaka 'ya'yanmu? Wane yara ne muga suna zaman banza, a taimake su. Su waye za su yi karatu ba su da mai taimakon su, a yi musu. Ai waɗannan ayyukan da Allah zai sa wa gari albarka sai a saba. Saboda haka wannan shawarwari sun yi kyau, kuma muna godiya ga wannan makaranta ta kwaleji ta Tafizul Qur'an da ke nan Kibiya da shugabanninta da suka yi tunanin shirya wannan taro domin jan hankali da faɗakarwa akan tauhidi da kuma ni'ima, godiya ga Allah akan arziki. Allah ya saka waɗannan malamai da suka gabatar da waɗannan bayanai. Allah kuma ya saka ma wanda ya ɗauki nauyin abinci da abin sha a wannan guri. Allah kuma ya saka wa chairman da deputy chair da vice chairman da kuma shi shugaban wannan makaranta, ambassador, da kuma ku shugabannin wannan makaranta, da ku kuma dakatanmu da limamanmu da na'ibanmu, da kuma na fata nan gaba za a shirya kuma wani musamman course akan limamai da course akan ladanai. Don kwanan nan mun je hukumar 'yan sanda ta jihar Kano ta shirya koyar da kiran sallah. An fitar da kurakurai sama da 20 da ake a wajen kiran sallah, wanda aka zo aka koya wa ladanai da ake kiran sallah, kuma aka koya limamai dabarun huɗubobi da kuma yadda za ka dinga yin huɗuba cikin sauƙi, da yadda ake shirya maudu'in huɗuba, da abubuwan da ka iya tasowa liman yana tsakar sallah waɗanda za a iya yi ko da ana tsakar huɗuba. Duk an yi waɗannan bayanai kuma mutane sun gamsu waɗanda suka halarta. To kamata a ce nan gaba a shirya irin waɗannan abubuwa. Haka kuma a shirya wa dakatai musamman akan shirin wato makamar mulki da tafi da jama'a da kuma hanyoyin yin sulhu ga jama'a. Domin mun yi magana da mai girma gwamna, za a dawo da zauren sulhu. Kuma zauren sulhu dama da dakatai da masu unguwanni da sarakunanmu duk suna ciki, da kuma 'yan hizba namu duk suna ciki. Saboda haka muna fata Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya zaunar da wannan local government ta Kibiya lafiya, ya ƙara mata arziki da wadata, ya ƙara muku haɗin kai da son juna. Yaran duk da ke garin nan Allah ya musu albarka. Dattijan da suke garin nan gabaki ɗaya Allah ya sa rayuwarsu ta yi kyau. Waɗanda suka rasu Allah ya musu rahama, wanda suke da rai kuma Allah ya sa mu cika da imani. Ciyaman da vice ciyaman Allah ya ƙara musu hikima da basira, su ta kawo abin da zai kawo alheri da ci gaba a wannan gari. Hakanan kuma wannan makaranta ta Tafizul Qur'an da ta haifar da ta kuma yaye ɗalibai masu tarin yawa waɗanda suka bazu a ko'ina a duniya suke ba da ilimi, waɗanda suka asasa ta suka kafa ta, Allah ya ji kansu waɗanda suka rasu, wanda suke da rai kuma Allah ya sa rayuwarsu ta yi albarka, Allah ya sa yansu su yi albarka. Lokacin da muka zo makarantar nan shekara 30, a lokacin ma ba wannan ginin, ɗaliban ma a cikin gidajen maƙota ake sassaka su cikin gari. Yawwa, nan na zo aka ce ɗaliban a gidajen mutane suke kwana, ba ma inda za a ajiye su. A lokacin da muka yi wancan zuwan, kun ga yau shekara 99, yau shekara 25 kenan. To kun ga abin da aka yi na alheri yau shekara 25, gashi an maimaita irinsa. Bayan wata 25 ɗin ma za a sake maimaita. Bayan wata 25 ɗin ma za mu sake zuwa. Bayan wata 25 ɗin ma za mu sake zuwa. Wata 25 ɗin ma za mu sake zuwa. Ɗan Sokoto, aka ce mutuwa fa, ya ce wa ka bi ɗan wani, ni ka bi ɗatta ko ita ga biɗata, in bata zo ba, ba sai a yi ta 25 biyar biyar har 1000 ba, ba abin da shafe mu. To Allah ya sa mu dace. Kansiloli, Allah saka muku da alheri, kuna bayana ban hango ku ba. Na san kuna ba wa ciyaman da vice ciyaman haɗin kai, kuma na san insha Allahu da ku za a yi komai, duk abin da aka kawo na ci gaba a shirye kuke ku ce Yawwa. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.